Nagarta da tarbiyya, ba haufi, ba haufi. Mun gode, mun gode. Allah ya gwada muku kun cin wane su ma mun cin wane su. Allah ya riƙa mana su, ya ba su ilimi mai yawa mai albarka. Muna godiya gare ku. Mun gode da Allah ya ba mu wannan wuri mai albarka. Muna godiya sosai. Allah ya taimake ta hajiya, Allah ya taimake ta. Allah ya riƙa mata, ya sa mata hannu cikin al'amarin. Allah ya gwada mata ƴaƴan da tare na su ne ta nan gaba. Allah ya nuna mana sun zo wurinta. Allah ya ba mu da yawancin rai. Mun gode, mun gode. Allah ya saka mu da alheri da sauran makarabanta duk Allah ya saka musu da alheri. Ba abin da za mu ce musu sai godiya. An gode, an gode.
Da farko muna son mu san sunanki.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ni sunana Hanan Huzaifa.
Ke ɗaliba ce a wannan makaranta ko kin zo ne iftar?
A ni asali na ni ɗaliba ce a wannan makaranta. Na faro tun daga aji 3 har ƙarshe muka yayi a nan muka yi graduation.
To gashi kin halarci wannan iftar da aka gudana a wannan makaranta ta Albishir Orchard da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Menene ya burge ki a wannan iftar da aka gudana a yau?
Kai gaskiya wannan iftar ɗin masha Allah kawai za mu ce. Don mun zo kuma mun ci mun ƙoshi, ba abin da za mu ce wa mama sai kawai Allah saka da alkhairi. Mun haɗu da abokan arziki da 'yan uwa duka, duka duk mun ga junanmu. Sai dai kawai alhamdulillah kuma masha Allah.
To da ƙarshe wani godiya za ki yi ma iyayenku da suka kawo ku wannan makaranta da kuma suka shirya wannan liyafa da kuma management na wannan makaranta?
A gaskiya zan kyautata wa iyayena waɗanda suka ɗauki nauyina tun ina ƙarama har zuwa yanzu. Gaskiya ina gode musu kuma Allah musu rahama ba dan sun rasu ba. Ga mai makaranta kuma muna mata godiya sosai. Don gaskiya Mama Ubaida ta yi ƙoƙari tun lokacin da muka fara karatu a nan makarantar, mun ji daɗi sosai. Sai dai Allah saka mata da alkhairi.
To da ƙarshe wanne saƙo za ki yi ma 'yan uwanki ɗalibai da kuma maga'isa da kuma iyaye?
Gaskiya 'yan uwana ɗalibai abin da zan ce musu kawai su yi hazaƙa a wurin karatu, kar su sa wasa. Don gaskiya a wannan makarantar mun yi ƙoƙari sosai, kowa ya sani. Gaskiya Allah saka musu da alkhairi a malamanmu.
Da farko muna son mu san sunanka.
To, sunana, assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Sani Yusuf Bakura.
Kana ɗaya daga cikin iyayen yara kuma kana ɗaya daga cikin wanda sun gudanar da iftar. Kasancewar kila a cikin iyalanka haka gudanar da wannan iftar, yau ga shi ka yi ta a wannan makaranta. Shin ko menene dalilin da ya saka zo a wannan makaranta?
To, dalilin da yasa na zo wannan makaranta wurin gudanar da wannan iftar din shine sanadiyar yara irin ƙoƙarin da makaranta ta yi na gayyata na cewa a zo a sha ruwa, a zo a sha ruwa a nan makaranta ɗin. Sannan kuma shan ruwa ɗin yana kawo zumunci, ko ba gaskiya ba? Saboda irin haɗuwar da aka yi, ni dai ba taɓa haka ba gaskiya. Da na zo irin an yi abinci kala-kala, sannan kuma irin abincin da aka kawo ba shi zaka ci ba, wanda ka kawo ba shi zaka ci ba, za a baka na wani gida daban ka ci. To alhamdulillah gaskiya irin yadda aka haɗa wannan zumunci mun ji daɗi kuma abin ya yi sosai.
To da ƙarshe wani godiya za ka yi ma wannan hukumar makaranta da kuma iyayen yara ka cokam, kasancewar saboda gudunmuwar iyayen yara da kuma wannan guda wannan abun bai tabbata ba, wani godiya za ka yi?
To gaskiya godiyar da zai ma iyayen yara da kuma maga'isan makaranta shine muna musu addu'a Allah saka musu da alheri, kuma Allah ya yanta cikin wannan wata mai albarka. Irin ƙoƙarin da su shugabannin makaranta suke yi na cewa su ga cewa an ƙulla zumunci da kuma yara su ga cewa sun samu encouragement na samun ilimi a wannan makaranta. Saboda me irin abubuwa suke ƙirƙirowa daban-daban. Duk lokacin hutu yayi sun saba a je amusement park a yi taro. Taron nan da ake yi yana ƙara ma yara encouragement, suna jin daɗin wasanni. Wani ma daga nan yana jin daɗin ya gayyato ainihin makwabtan shi na cewa su sa ɗalibansu ɗiyansu a wannan makaranta, ko ba gaskiya ba? To yana ƙara gaskiya zumunci sosai, kuma yana ƙara masu ainihin ɗalibai ƙarfin gwiwa na ganin cewa sun zo sun samu ilimi ingantacce a wannan makaranta.
To muna godiya.
Alaikum warahmatullah. Sunana Abdulaziz Salim Baba.
To gashi kana ɗaya daga cikin iyayen yara wanda suka halarci wannan iftar da aka gudanar a wannan makaranta ta Albishir Orchard.
Kowane farin ciki zaka nuna mana bisa ga muhimmiyar wannan rana da kuma wannan wata na Ramadan da muke ciki?
Alhamdulillah, kamar dai yadda ya zo a sunna, a taro da aka yi wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. In ka diba misali kamar adadin mutanen da aka tara da kuma combination na ƙarfi, rashin ƙarfi da kuma zumunci da aka yi, so ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Sannan kuma wannan yana ƙara haɓaka su kuzarin yara na ganin cewa misali akwai wani abu wanda zai ƙayatar da su ko wurin karatunsu ma, saboda wani bi za ka ga irin wanga programs ɗin suna ƙara haɓaka musu karatu.
Shi ko menene ya burge ka a wannan makaranta?
Wow, to da yawa dai, tunda in aka ce me burge, ai kaga kai ka kawo yaranka, ai akwai abubuwa da yawa. Ɗaya daga ciki shine a yanayin yanda suke gudanar da al'amuran da ke tahiyar da karatun yara da kuma waɗannan new initiatives da suke zuwa da su, wanda akalla za ka ga an rarraba yaran kuma su haka suke so, shi ke ƙara taimaka musu wurin karatu.
To da ƙarshe wani sako gare ka?
Sako ga shugabannin makaranta su ƙara mai da ƙaimi a bisa ga wanda muka ga suna yi.
Makaranta da iyayen yara.
Muna godiya gare su ga yadda suke kula mu da yara, sannan kuma su ma muna musu fata alkhairi da kuma ci gaba ga al'amuran da suke shi.
Masha. Musan sunanka.
A sunana Nura Lawal, wanda yake wakiltar mahaifi ga Muhammad Jamil.
To gashi mun ganka a wannan makaranta ta Albishir Orchard da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Shin ko menene makasudin zuwanka a wannan makaranta?
To alhamdulillah, kamar yadda ka gani, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da hukumar wannan makaranta da yadda aka yi tsare-tsaren abin alkhairi. Kuma makasudin zuwa na wannan wuri shine domin na ansa gayyata daga malaman wannan makaranta akan da zo a sha ruwa albarkacin wannan wata mai albarka a wannan makaranta mai albarka da yara 'yan makaranta da malamansu da maƙotansu. Kuma kamar yadda gani, alhamdulillah, tun ɗazu muna nan da mu da yaranmu da kuma su malaman yaranmu. Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya kuma mun yi alfahari sosai a wannan tsari da suka yi. Abu ne mai kyau, mun ji daɗi sosai.
Ko menene ya burge ka a wannan makaranta a wannan iftar da aka gudanar?
Wato babu abin da ya burge ni irin zumunci. Ka duba ga yadda ɗalibai da malamai da iyayen yara ake ta hada-hada kamar an zama ɗaya. Gida daban-daban, amma yau an haɗu gida sama da 100 da wani abu. An zo an sha ruwa iri ɗaya, babu wanda ya ƙorafin ruwan da nake sha a gidana ba irin wannan ba ne ba. Kowa ya sha ruwa kuma kowa yana cikin farin ciki. So wannan abin gaskiya ya ƙayatar da ni kuma ya burge ni sosai. Wannan shi ne.
To da ƙarshe wani sako gare ka ga iyayen yara da kuma malaman wannan makaranta?
Gaskiya saƙon da zan yi ga iyayen yara akan su jajirce wa yaransu kamar yadda suka ba da haɗin kai aka kawo abubuwan da duk aka buƙata, su ma malamai kuma a ƙara ba su gudunmawa, a ba su ƙwarin gwiwar gabatar da wani program nasu za su ci gaba da yi a wannan makaranta domin ci gaban mu iyayen ɗalibai da kuma su ita wannan makaranta mai albarka.
To muna godiya.
To ni ma na gode.
Assalamu alaikum everyone. Sunana Aliya Sama'ila Sambo.
Ke ɗaliba ce a wannan makaranta?
A da dai nake ɗaliba, amma yanzu dai ba ɗaliba ba ce ba.
To menene a dalilin zuwanki a wannan makaranta?
Dalilin zuwa na shine gaskiya muna abun nan ko da yaushe, kowane iftar muna shigowa nan wurin. Kuma akwai ƙanninmu da suke karatu a nan wurin. Yeah, we are used to it.
To wani godiya zaki ga shi kin halarci wannan, kasancewar iyayen yara da kuma shugabannin makaranta suna shirya wannan abu, wani godiya zaki? Na san kun ci kun sha ko?
Haka ne, gaskiya ina gode musu sosai da sosai saboda sun yi ƙoƙari gaskiya. Allah ya musu albarka kuma Allah ya ba su abin da suke so duniya da lahira.
Ko menene kin ka ci a lokacin da aka gudanar da iftar Kamar mi da mi zaki faɗa mana
A na ci abubuwa da yawa. Su na ci snacks, na sha lemu da ruwa da fruit salad.
Kin ƙoshi ko
Na ƙoshi sosai.
Ka.
Sunana Abubakar Hassan.
To gashi mun ganka a wannan makaranta, kai ɗalibi ne ko kai tsohon ɗalibi
Ni tsohon ɗalibi ne.
To gashi ka zo a wani iftar da aka gudanar.
Gaskiya ne.
Ko menene ya burge ka a wannan iftar da aka gudanar a yau?
Gaskiya komai ya burge ni a wannan iftar ɗin. Gaskiya komai ya burge ni. Balle tsarin yadda malamai sun ka tsara ɗalibai, tsarin ya yi kyau sosai. Yadda mun ka ga ana yi tun muna nan, haka nan an ka ɗore yanzu.
Ɗalibanmu na ji suna ta larabci, sannan na ji 'yan ƙannanmu ma har da larabci suka yi. Ga abun farin ciki ne sosai.
To gashi kasancewar kana ɗaya daga cikin tsohin ɗalibai a wannan makaranta, kuma na ji ana cewa ka ba da gudunmawa ko kai na ji ana cewa ka yi larabci. Shin ko za ka ɗan mana larabci ko da na ɗan sakan biyu ne haka da sauransu?
To, eh, lalle.
Irin kamar farin ciki, ka ɗan nuna mana farin ciki.
Gaskiya ne. Amma babu lokaci, babu lokaci sosai gaskiya. Gaskiya babu lokaci.
To ba da ma muna godiya. Za mu so mu san sunanka.
Da farko sunana Sadiq Bashir Yandi.
To gashi mun ganka a wannan makaranta. Shin kana karatu ne in wannan makaranta ko ka zo ne?
A mu muna first set da muka gama makarantar nan shekara 6 da ta wuce. Mu muka fara.
To yanzu wani aji kake a wannan makaranta?
Wannan makarantar? A Na gama.
Ka gama? To wani godiya za ka yi gashi ka halarci wannan iftar da wannan hukumar makaranta ta shirya ma ɗalibai da kuma iyayen yara?
Ya zamanto al'ada a wannan makaranta, duk watan Ramadan ana keɓe rana ɗaya a yi iftar. Tun muna nan tun shekara 6 da suka wuce baya, ya ma fi shekara 6. Kuma muna godiya ga Allah da ya ba su ikon ci gaba da wannan al'ada da suka ɗauka. Kuma ina farin cikin halartar wannan.
Shin ka ci wani abu a lokacin da aka gudanar da wannan? Da me da me ka ci?
A na ci abubuwa da gaskiya ba zan iya zayyano abubuwan da ya ci ba, don suna da yawa.
Ka ƙoshi?
A na sosai.
To ya yi kyau.